Waɗanda ke kula da the whole division, amma mutum ɗaya kacal yana yawo da ɗan sanda 40, kuma shi kai ka ɗauki aiki ba. So duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne idan muka zaɓi mutanen kirki wanda za su yi mutane abubuwan kirki, wallahi za ka ga sun wuce kamar ba taɓa yin su ba. Saboda mu mun san mun zanna da mutanen da ke mutanen kirki, kuma sun yi shugabanci gaban mu, mun ga abubuwan da suke yi, mun kuma ji labarin wasu mutane, ko Najeriya ko ba Najeriya ba, sun yi mulki, mun ga abubuwan da suke yi. Therefore ni, kamar yadda mutanen da muka zo da su suka bayani, mutumin kirki shi ke gwamnati, ba jam'iyya ba. Idan Allah ya taimake mu a PDP muka tsaye da mutanen kirki a kowane stage, a kowane stage muka tsaye da mutanen kirki, daga kansila abin da ya sama, wallahi mu za a zaba. So mu ba sai ma mun ce daga sama har ƙasa ba, ba sai mun ce a ido ba. Mutane, ku buɗe ido ku zaɓi mutanen kirki, ku buɗe ido ku zaɓi mutanen kirki, because su ne za su kawo abin kirki. Allah ya sa wannan ya je ga kunnen mutanenmu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki jam'iyyarmu, Allah kuma ya sa mu za mu kafa gwamnati daga Abuja har Katsina, zaɓuɓɓuka masu wa. Wannan zaɓe da zai zo na local government, mutanenmu da suke shirin shiga, kamar yadda Alhaji Dauda ya ce, kamar yadda Alhaji Rufai ya ce, a je a shiga. Wani in kana sha'awa ka je ka shiga. Duk abin da za a yi cikin hukuncin Allah za a yi shi. Allah ya taimaka mana ya kuma ba mu sa'a. Na gode ƙwarai.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya, ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata, mutanen Najeriya, ku taso mu riƙe.